Yammaci na ranar Asabar a wannan majalisi mai albarka, majalisin Dutsen Tanshi, domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a littafi mai taken Aqidatut Tauhid, wanda cikin hikima na Allah subhanahu wataala, ina jin wannan shine darasi na 51 insha Allah ta'ala. Kuma darasi ne wanda zai shiga magana akan at-tawassul a cikin wannan babi insha Allah ta'ala. Kamar yadda babin da muke muna babi ne mai bayanu hukumil halifi bi ghairi Allah wat tawassul wal istighasati wal isti'anati bil makhluqi. Babi ne da zai yi magana akan rantsuwa da wani Allah, wanda bayani ya gabata akan wannan satin da ya wuce. Sai at-tawassul da kuma neman tawassuli, mutum ya nemi yayi riko, ya nemi kusanci da Allah subhanahu wataala kan wani aiki na ƙwarai. Me hukuncin tawassuli? Shin ya halatta mutum ya yi tawassuli da bawan Allah ko yaya? Wannan insha Allah ta'ala yau wannan babin za mu taba shi. Sai kuma magana akan al-isti'ana, neman taimako, wal istighasa, da kuma neman agaji, wanda wannan kusan shine gidan rigima dama a gidan tauhidi. Duk inda ka ji ana kai kawo, to fasil ɗin da ya raba mu tsakaninmu da mutanen banza 'yan bid'a batu ne akan tawassuli. Jin cewa shin ya halatta a kama kafa da Shehu Tijjani? Ya halatta a kama kafa da Shehu Inyasi? Ya halatta a kama kafa da wani shehu cikin shehunai, ko bai halatta ba? Nan ne matsalar take. Eh, a nan matsalar take. Shin cewa yayin da aka shiga musiba, shin ya kamata a kira wani? Ko an shiga cikin musiba ko bala'i ko jarrabawa, wa ya fi cancanta a maida al'amari zuwa wajensa? Allah. Saboda haka ba a neman taimakon annabi a daidai wannan fagiran. To a nan ne fa matsalan take. Eh, a nan matsalan take. Saboda haka wannan babi ne wanda babi ne na tataburza tsakanin Ahlus sunna da yan bid'a. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah kuma ya tabbatar da mu akan aqida wanda yake na ƙwarai. Malam ya ce at-tawassul bil makhluqi ila Allah ta'ala, neman kusanci. Dai da aka ce at-tawassul shine at-taqarrub, neman kusanci bil makhluqi da wani wato ainihin mahalicci, abin halitta, neman kusanci zuwa ga abin halitta ila Allah ta'ala, ka ce za ka yi riko da shi ya kai ka zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Me hukuncin wannan a musulunci? Me matsayinsa? Malam ya ce at-tawassul, abin da ake nufi da at-tawassul, huwa at-taqarrubu ila shay'in, shine neman kusanci zuwa ga wani abu, wat-tawassul ilaihi, da isa zuwa gare shi. Wannan shine abin da ake nufi da suna mene? At-tawassul. Sai malam ya ce wal wasilatu, abin da ake nufi da suna al wasila, ai al qurbatu, neman kusanci. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki yake cewa wabtagu ilaihi al wasila, ku nemi wato ainihin kusanci zuwa gare shi, ai al qurbata ilaihi, ku nemi kusanci zuwa gare shi, subhanahu, tsarkakakke, bi ta'atihi, da wajen yi masa biyayya, wattiba'i mardatihi, da kuma wato ainihin neman yardansa. Sai yayin da mutum ya tashi zai nemi kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala, ana neman kusanci ne da mene? Da biyayya wa Allah da kuma neman yardan Allah. Wannan dalilin ya saka Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah, hawan jinin yan bid'a, Sheikhul Islam gangariya fa, ba jebu ba, asalin Sheikhul Islam gangariya din yawa, wanda sakamakon kira zuwa ga sunna, fada da shirka, tabbatar da tauhidi da sunna da karya bid'a, kusan rayuwansa ma a prison ya kare shi. Ka san shi zuwa prison, ka san shi zuwa prison, ka roki Allah maɗaukakin sarki ya sa ba neman duniya ba ne zai kai ka. Mu mun gode wa Allah.
Tauhidi ya kai malamin mu prison. Kuma alhamdulillahi, sakamakon haka tun farkon da'awarsa, fada da bid'a da karya shirka ta yi sanadin zuwansa prison, har aka haɗa shi da yan fashi a lokacin. A tarihin malam gaba ɗaya ba mu taɓa samun ta hanyar neman duniya ya tafi ina, ya tafi prison ba. Kamun da aka masa na farko akan tauhidi ne, kamu na biyu akan tauhidi ne, kamu na uku akan tauhidi ne. Haka muna godiya wa Allah subhanahu wataala, ko yaya ka je ka da rigiman da ta damu da kai dai ba kan duniya ba ne. To amma kira ce, duk yanda ka kai da ɓoyewa, duniya ba sai ta sani. Ta yaya ka tafi prison, duniya za ta ajiye wannan. Tarihi ne wanda za a rubuta a komarka. Ulama'u capacity ba market. Ainal capacity? Duk ƙarfin capacity ka bata hana ka tafiya prison ba, kuma akan neman duniya. Saboda ka san ulama'u capacity su a iya lissafin su shine ƙarshen baka ci nasara a da'awarka ba shine akai ka prison. In dai ka je prison, su ƙarshen baka yi nasara ba kenan. Kuma wannan fikiran yan Ikhwanul Muslimin ne, saboda da daman su yan interfaith ne da kake kallon su, da dama yan interfaith ne. Saboda haka alhamdulillah, mu mun je prison akan addini, kai ka je prison akan neman duniya. Head to head, tarihi zai ajiye wannan. Yawa, saboda haka yanzu ya rage naka ne, da na gaba ake gane zurfin ruwa. Ka tuba, hakkokin mutane ka mayar musu. Yawa, to kaga bayin Allah na ƙwarai, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah an ɗaure shi, ya je prison ne saboda ƙoƙarin tabbatar da sunna, ya ƙara rayuwarsa. To akwai littafi da yake da ta Qa'idatun Jalilatun fit Tawassuli wal Wasila. A cikin wannan littafin, ina so in karanta muku bayanin ne saboda zai dan fito mana sauƙi. Yayi bayanai masu kyau wanda malam bai kawo a nan wajen ba. A fasali na farko ya ce wa lafzu tawassuli, ya ce lafazin at-tawassul qad yuradu bihi salasatu umur, yana iya yiwa ana nufi da shi al'amura guda uku. Yuradu bihi amrani muttafaqun alaihima bainal muslimin. Yace amma akwai abubuwa, ma'anoni guda biyu da al-tawassul yake zuwa da shi, malaman musulunci da musulmai gaba ɗaya sun yi ittifaki akan sa wannan ma'ana guda biyu. Ahaduhuma, na farko, huwa aslul iman. In aka ce at-tawassul, asali ne na imani, wal islam, da kuma musulunci. Wa huwa at-tawassul bil imani bihi, shine kayi tawassuli wajen yin imani da Allah, wa bi ta'ati, da kuma yi masa biyayya. Ina ba ta an gane. Wannan shine ma'ana na farko, ya zamo kayi imani da Allah, wajen biyayya da kake yi wa Allah da imanin da kai da Allah, sai kai tawassuli da wannan imanin da wannan biyayyan, Allah ya biya ma bukatunka na alkhairi. Aure kake nema, ci gaba kake nema na rayuwa, harka kake na da'awa, harka ce ta kasuwanci, sai kai da ayyukanka na alkhairi da kake, sai kai tawassuli da shi da niyan Allah ya biya ma bukatarka. Imani da kai da Allah, kai tawassuli da wannan, Allah ya biya ma bukatarka. Malam ya ce wannan muttafaqun alaihi, an yi ittifaki akan sa, ya halatta. Ina fata an gane. Wa thani, na biyu, du'a'uhu wa shafa'atuhu, shine ka roki Allah madaukakin sarki, ka roƙe shi bisa ayyukanka na ƙwarai, wa shafa'atu, kuma ka nemi ceto a wajen Allah madaukakin sarki. Sai ce wa haza aidan nafi'un, wato ainihin yutawassalu bihi man da'a lahu wa shafa'a fihi bi ittifaqil muslimin. Yace wannan shi ma yana nan ana yin, akan roki Allah madaukakin sarki bisa ayyuka na ƙwarai da ayyukanka da kake, Allah madaukakin sarki ya biya ma bukatanka ko kuma ya cece ka a filin tashin alkiyama sanadin wannan. Sai ce wa man ankara tawassul, duk wanda ya inkari akan wannan tawassuli guda biyu, bi ahadi hadaini alma'nayayn, fa huwa kafiru. Duk wanda ya inkari akan wannan tawassulin, to To wannan ya zama kafiri murtad, yayi ridda, yustatabu, za a yi dai ne, za a nemi ya tuba akan wannan. Fa in taba, idan ya tuba shikenan, wa illa, idan bai tuba ba, utila murtaddan, sai a kashe shi yana mene, yana wanda ya ridda. Mahallu shahid shine ina so in gwada muku hatsarin wannan babi da muke cikin sa na mene, na tawassuli. Kayi inkari a kansa ba tare da kana da ilimi akai ba, kawai dan kaji kawai ba ta iya yiwa abun bakin yan bid'a sun fi maganganu a kansa, wannan na iya kai mutum zuwa ga ridda. Sadaka dole ka yadda ana yin tawassuli da ayyuka na ƙwarai, dole ka yadda kuma akwai tawassuli, babin tawassuli a cikin musulunci.